الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فيقول المؤلف رحمه الله سبحانه وتعالى: كتاب العلم، باب اتباع السنة. هل قرأنا الحديث؟ ولكن لم نشرحه، أليس كذلك؟ Kafin mu fara da sharhin alaikum bi sunnati hu sunnatul khulafa'ir rashidin, malaman da suke rubutu a cikin hadisi, a cikin aqida, su Ibnu Taymiyya, su Ibnu al-Qayyim, su Sheikh Muhammad Nasir bin Albani, su wayannan duka baki ɗaya, in ka ga ba su tabbatar da abu ba, sanadi bai inganta ba ne a wajensu. Ba wai suna kin wannan matsalar ba ne. Matsalar da aka ta cewa, aka ta magana, aka ta magana cewa Sa'id bin al-Musayyib yana jin kiran sallah daga kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Kun san abin da Ibn Taymiyyah ya faɗa game da wannan? Ba ku sani ba. To sai a ce ba sa son kaza, ba sa son kaza, ba sa son kaza. Abin da Ibn Taymiyyah ya faɗa shine wa yashhadu li hadith al-bab ma taqaddama, wa qad qala Ibn Taymiyyah fi al-iqtida, iqtida'u sirat al-mustaqim mukhalafat ashab al-jahim, wa la yadkhulu fi hadha al-bab, baya shiga a cikin wannan babin, ma yurwa anna qauman sami'u radda salam min qabr an-nabi sallallahu alaihi wasallama aw qubur ghairihi min as-salihin. Ba su hana cewa wai an su mutane suna jin sallama daga kabarin manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama, in suka yi sallama ana amsa musu ba. Sai ce wa anna Sa'id ibn al-Musayyib kana yasma'u al-adhana min al-qabr layali al-harra wa nahwi dhalika, fa hadha kulluhu haqqun. Wannan magana Ibn Taymiyyah ke. Magana Ibn Taymiyyah ke. An wannan duk gaskiya ne in abu ya tabbata. Farkon fitinan ma da ta so ta tashi, matsalar da ta so ta tashi a cikin addinin musulunci, wafatin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Sayyidina Umar ya ce bai mutu ba, Sayyidina Hamza ba haka ba ne ba. Da matsalan ta kai ta kawo, sai aka biyo ta hanyar sanadi a tabbatar a ilmance. Ya ku taron jama'a, akwai wanda ke da ilimi daga manzon Allah cewa ba zai mutu ba ko ba zai mutu yanzu ba? Me aka bi kenan? Ana so a tabbatar da abu a ilmance. Suka ce ba mu da komai a wurin nan. To kaga ba wanda zai tabbata. Sai kuma ya dawo, kai Umar da kake faɗar wannan abin, kana da wata masani haje daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Abinda ake tabbatarwa shine abin da ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kana da wata masaniya ce daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Sai ya ce a'a. Yace to wannan magana taka babu ita, ba gaskiya bace, ba daidai bace ba. Sai a yi aiki da asali kenan. Abinda suke fi fama kenan. An ga Ibnu Taymiyyah abin da ya faɗa. Ibnu Taymiyyah ya ce tabbas ya tabbata cewa Sa'id ibn al-Musayyib yana jin kiran sallah daga kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a lokacin kwana uku. Kwana uku an daina kiran sallah a masallacin Annabi saboda fitina da ta tashi, ana yaki, aka je yaki. An ji mazhabi Ibn Taymiyyah ko korewa yayi ko tabbatarwa yayi? Kuma ya ce a ce manyan bawayan su bayan Allah suna in sun yi sallama suna jin an maida musu sallama. Yace wannan dai sai ya tabbatacce ne. In baka da hujja ba za ka kore abu ba, in baka da hujja ba za ka tabbatar da abu ba. An fahimci wannan? Yanzu ba za a je a yi ma Ibn Taymiyyah kage ba kenan ko? To mas'alar kuma da aka ce an je wajen Nana Aisha an tamce mata ga abu ya faru, ga abu ya faru, ta ce me? A huda kabarin manzo Allah, ba silin, ba ɗakin, ba komai, har sama. Ba haka ba ne ba? Yace wa amma qawlu Shaykh al-Albani fi Tamam al-Minna ba'da naqli kalam Ibn Hibban, wa kullu hadha yufidu annahu la yuhtaju biman farada bihi fa mu'aridun. Yace wannan mai riwayan ba a kafa hujja da abin da ya fada, abin da ya fada kenan cikin Tamamul Minna. An fahimta? Fa mu'aridun bi qawlihi fil Irwa, ya ce ya ci karo da fadar da ya kuma a cikin Irwaul Ghalil. Wa Amru ibn Malik an-Nukari wa huwa thiqatun.
An fahimta? Lokacin da kaje kana karanta tarjama mutum ɗaya, wane ya ce amintacce ne, wane ya ce a'a kaza ne, wane ya ce kaza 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 ne. To sai ka wani lokaci sai ka samu nutsuwa, ka samu mafita a ciki. Wani lokaci ma kai kanka sai ka rude. Kai kanka sai ka rude. Kaga can ya ce a'a, nan kuma ya ce eh. An fahimta? To haka ake bi. In ya zama na Imamu Suyuti ya yi harkarsa duk ya gama cikin hadisi da ilimi, ba a ce ya kai matuka ba za a bincike wani abu ba kuma. Har Shehul Albani ya zo ya bincika shi ayyukan da ba za a bi a gyaggyara abubuwan da suke bukatan gyara ba. Gashi yanzu ga abin da aka yi. To haka za ka gani ɗaya kenan. Na biyu kuma, wa amma qawlu Shehul Albani fi ahkam at-tawassul fihi da'fun, fa inna ma qasada annahu la yanzilu hadithuhu an rutbati al-hasan. In yi haka sai ya ce muna kyautata zato da Shehul Albani ga abin da yasa ya faɗi haka, ga abin da yasa ya faɗi haka. Wannan wancan sanadi yake magana akai, bai ga sanadin Imamu Darimi ba. Alaysa kazalik? To ilimi ana zama ne a karanta, a bincika, a duba, a je a dawo, sai a tabbatar da abin da ake so a tabbatar. Amma in ana kiwiya, duk ilimin hadisi kiwiya ba ta, makiyaci ba zai yi aiki a ciki, ba zai iya yi ba a ciki ba. Sai ka hana idon ka bacci, sai ka kwan kana rubutu, ka kwan kana karantawa, ka je ka nemo wannan, ka je ka ɗauko wannan. Shi yasa kamar isu Ibn Taymiya, Ibn al-Qayyim, su Sheikhul Albani, duk wayannan manyan malamai, in kaga sun kore abu ba su da sanadi ne tabbatacce, ba za su tabbatar ba. Amma in suna da sanadi tabbatacce, ba ruwansu da wannan matsalar tana da wahalan fahimta ko ba ta da wahala. Gashi ya tabbatar da cewa Sa'id ibn al-Musayyib yana jin kiran sallah cikin kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan yana cikin mu'jizozin da Allah ya ba manzon Allah bayan ya bar duniya ma kenan. An fahimta? To ana tafiya ne a hankali, a yi karatu, a yi menene da menene. To shi yasa in ka ɗauki matsala da zafi, to in aka zo aka warware maka abin da ke ciki, to sai ka fara taka tsantsan a ciki. To shi yasa ba a son ka ɗauka da zafi. In ka ɗauka da zafi zai zo ya ƙone ka. Za ka zo ka ga yadda gaskiyar magana take kuma, amma ka riga ka yi zafi da yawa, ba za ka yi dawowa ba kuma ka zuba mishi ruwan sanyi ba. To sai kana kwane-kwane, ka ɗauko wannan, ka ɗauko wannan, ka ɗauko wannan. An fahimta? Dama mun ce waɗanda suke maganan maulidi, maulidi ɗin da kuke gani ɗin, Almalikul Muzaffar wani sarki ne wata rana ya ce yana son ya fa inda aka fara maulidi kenan. Ka karanta Kitabul Awail, kuna so ko gobe sai aka karanta al awail, awwalu man fa'ala kaza, awwalu man fa'ala kaza, sai ce maka awwalu man fa'ala al maulid shine al malikul Muzaffar. Shine ya ce ya ga cewa maulidi ya dace yayi maulidi, sai tara malamai ya faɗa mu, sai suka ce za a iya yi, ya kamata. To inda aka fara maulidi kenan. To sai ka ɗauka ai yin maulidi shine son manzon Allah. Yin maulidi, ba mu ce yin maulidi masu maulidi ba sa son manzon Allah ba fa, amma ka ce yin maulidi shine son manzon Allah, wanda bai yi maulidi ba fa, Imamu Malik da bai yi maulidi ba fa, sahabbai da ba su yi ba fa, wane da bai yi ba fa, wane da bai yi ba fa. An fahimta? Sahabban manzo Allah ba su yi ba. Na Fatima ta yi maulidi ne? Wane da Al-Malikul Muzaffar wani sarki ne, shi ne farkon wanda ya kirkiro maulidi. To sai mutane malamai suka ga yana da kyau, ya dace da addini, sai abu ya zo ya ƙarfi, yana bunkasa, yana yaɗo. To aka zo ana tafiya, ana tafiya, in aka zo mutane sun saba suna yi. To wa'ansu sai suka kasu kashi uku. Wa'ansu malamai ne suna da ilimi, da sun bi abu ne ran suna so sai aka yi. To yanzu an zo an fahimci cewa fa addinin nan ga yanda yake. To kuma ba za a iya daina maulidi ba, baka isa ka hana ba. To sai su ce me? A yi cikin watan Rabiul Awwal muna tarbiyyantar da 'ya'ya ne, 'ya'yanmu ne akan son manzon Allah, akan kaza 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 kaza, suna neman ma matsalan mafita. Eh, suna har ga ba zai yi a daina ba. Shekara 50, shekara 20, 40 kana yin abu, ka tarbiyyantar da mutane akan haka, rana ɗaya kuma ka zo ka ce me? Ai wannan sai manyan malamai, sai su Imamu Malik. Shine in an shekara 100 ma ana fatawa, ran da ya tabbata cewa ga inda gaskiya take, ya ce sun daina.
Ga inda gaskiya take, saboda ba duniyan suke so ba, ba abin da za ka yi musu. Lokacin da suke karantar da kai ba wani abu kake ba su ba, ba wani abu suke karɓa ba, suna yi ne don Allah. Shi yasa komai suna tafiya ne don Allah. An fahimta? To sa'an nan na farko kenan. Na biyu, sun saba ne aka koya musu. Allah Maɗaukakin sarki ce fas'alu ahlaz zikiri in kuntum la ta'lamuna. Mata da waɗanda su ba ilimi ne da su ba, da komai ba da ilimi ne da su ba, sai su ga manyan malamai na gari ko na kasa suna yi. In suka je suka tambaye su, su ce son annabi ne, yana da kyau, ya dace, sai suka ɗauka suna yi. Ya za ka ce ma wa'annan? Abinda aka ce su yi, sun yi ko ba su yi ba? Fas'alu ahlaz zikiri in kuntum la ta'lamuna. Sun je su yi tambaya ko ba su yi ba? Aka ce musu me? Ce suka yi me? To sai ka ce musu kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin fin nari. Ma'ana kana ce musu wanda ya maulidi yana son annabi, yin maulidi zai sa a shiga wuta kenan. Za a fahimci juna? Za ku fahimci juna? Kashi na uku, sa masu tun asali hanyar cin abincinsu ne, ba ka da yadda za ka yi da su sai ka ƙyale su. Ba ka da yadda za ka yi da su sai ka ƙyale su. An fahimta? To shi yasa an ka zo kana ta kullu dalalatin kaza, kullu kaza bid'a, wa kullu bid'atin dalala, wa kullu dalalatin finnar. Ma'ana kana ce musu wanda ya maulidi saboda yana murnan ranar haihuwar manzon Allah zai shiga wuta kenan. Hankali zai ɗauki wannan? Za a fahimci da ba ku taɓa suna wannan ba ko? Eh? Da ba ku fahimci haka ba, kuna ta jefa kalma ne. Kalma ake jefawa, ba a san ina me take kirkirowa ba. Abin da ake faɗa kenan. Abin da ake faɗa kenan. Eh, duk bid'o'in da ake yi ba bid'an da ke tayar ma hankali. Shi Rabiul Awwal ya zo, wannan zare takobi zai faɗa, zai yi yaki. Zaka yaki wa wanda ke maulidi? Duk barnan da ake kuma kuna kallo. Ba haka ba ne ba? To shine sai a ce ai ba kwa son maulidi din, ba kwa son annabi kenan. Za a fahimci juna? To shi yasa matsaloli ana tafiya da su ne kan hujja, a san gaskiya da bata akan hujja. Ba haka ba ne ba? In kana so ka rikiya duka ce Sayyidina Abbas da ya tashi yana so ya ragargaza wannan aqidan da Sayyidina Umar ya so ya kawo, sai da ita ma ya ku taron jama'a, akwai wanda ke da ilimi daga manzon Allah game da wannan matsala? Ba da shi aka fara ba, ba da haka aka kashe matsalar ba. Dukkan suka ce a'a ba mu da. Sai zo Umar, kai da kake faɗar wannan magana kana da hujja ce daga manzon Allah ka ɗauko? Ya ce a'a. To yanzu an samu tabbas cewa wannan matsalan ba ta da asali. Damuwa mutane suka shiga cikin rudu, shine ake faɗar wannan magana. Amma ba abu ne da za a tabbatar da shi da hujja da asali ba a cikin shari'a. To sa'an nan sai Abbas ya samu dama ya ce na tambayi jama'a duk kowa ya ce ba shi da kaza, na tambayi Umar ya ce to ni ina shaidawa cewa manzon Allah zaka ta'amal maut. Ba ya tabbatar ba kenan? Da tashi ya tabbatar, sai da ya binciki kowa ba wanda ke da sanadi, ba wanda ke da hujja daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa ana tabbatar da abu ne da hujja, ya tabbata daga manzon Allah ko bai tabbata daga manzon Allah ba. Ana kore abu ne ba shi da hujja daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ba faɗa ko son zuciya ba. An fahimci wannan? Saboda hadisin da za mu karanta da babukan da za mu karanta, maganganun za mu karanta suna da zafi, wani wa'ansu suna da zafi. Abinda ake son ka sani shine Imamu Darimi kafin ya buɗa ma littafi ga ilimi, ga kitabul ilmi, ga yadda za ka yi, ga kitabul tahara, ga sallah, ga haji, sai da ya nuna maka annabin da kake bi wane ne shi tukunna ma. Wane ne shi tukunna? Ubangijin da ya halicce shi ya aiko shi ya yake a wajen shi? Wannan bawan da aka aiko ya yake a wajen ubangijin da ya aiko shi? Aka kama hadisai duk mu'jizojinsa kafin kaza, a lokacin kaza, har bayan rayuwarsa. Wayannan sun isa su tabbatar ma cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam afdalul khalqi ajma'ina. Ba haka ba ne ba? Ba zai taba yiwuwa ya kama hanyar ka aje bata ba. Yasa abin da ka'idodin da ya gindaya maka, ya shimfiɗa maka, su ne zaka bi ka tsira. In ka kauce musu Wa man hada anhu fai'asu min. An fahimci wayannan matsalolin? To tunda an karanta hadisin Irbad bin Sariya, قال صلى لنا رسول الله صلى الله عليه وسلم صلاة الفجر، منذ الله يمن صلى الصباح، ثم سأنن وأذنا. Na sai da aka yi sallan sa'an na aka yi gargaɗin. Mecece hujja? Thumma littartibi wat tarahi. Thumma wa'azana, yayi muna wa'azi, yayi muna gargaɗi, mau'izatan balighatan, wani irin gargaɗi, wani irin wa'azi mai kai matuka, mai ratsa zuciya, wanda yasa duk idanuwa na zubar da hawaye. Zarafat minha al'uyun wa wajlat minha alqulub, kamar yadda muka faɗa. Faqala qa'ilun, sai wani yayi tunani, wannan irin wa'azin da manzon Allah ke yi da ba haka yake ba. Yau aka shiga nan a fita nan, ana fadar abubuwa, ana ɗauko abubuwan da kaman ba a saba jin ana yin su haka ba. Anya wannan wa'azi ko baban kwana manzon Allah ke muna ba? Baban kwana manzon Allah ke muna ba? To shine sai ce, ya Rasulallah, ka annaha mau'izatu muwaddi'in. Kaman wannan gargaɗin da kake yi gargaɗi ne na wanda ke ban kwana da mutanensa, ya kusa rabuwa da su, bari ya jajjawo su, bari ya nunnuna musu abubuwan da ya kamata su riko da shi da su. Fa'ausina, saboda haka muna son kai muna wasiya. Ina mana kai muna wasiya? Gashi ana yi muku wa'azi, za a ce ai wa'azi za a ɗauko wannan nan, za a ce kaza kaza. Muna son kai muna wasiya ya manzo Allah, ka fada muna wani abin da in mun riko da shi magana ta ƙare. Ba haka ba ne ba? Faqala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, usikum bi taqwallah. Farkon wasiyan da zai muku, ku ji tsoron Allah. In ka sa tsoron Allah a cikin komai, zaka zauna lafiya, za a zauna lafiya da kai. Amma in ka sa son zuciya, ko na sa son zuciya, ko ta sa son zuciya, ko suka sa, ba za a taba samun zaman lafiya ba. Me yasa? Abinda hadisin yake karantar da mu, magana za ta zo gaba insha Allah. Was-sam'i wat-ta'a, da ji da bi, wa in kana abdan habashiyan, ko da wanda ke muku jagorancin nan bakin bawa ne daga kasan Habasha yake. Me yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce ai ji da bi, kar ai saɓani? Saboda in aka samu jagoranci, aka samu shugabanci, ko da a ce shugaban shi yana yin abubuwan da sabo ne ko menene, matukan yana riƙe da akalan tafiya din addinin musulunci, shi zai sallan idi, zai sallan juma'a, za yi jihadi, za a yi kaza, za a kula da mutane da hakokin mutane, jininsu, dukiyarsu, ana karewa. Ba zai taba yiwa a yi rayuwa ba jagoranci ko ba shugabanci a zauna lafiya ba. Saboda me? Saboda tabi'ar rayuwar, tabi'an ɗan adam. Ba haka ba ne ba? Gashi nan dukkanmu muna zaune, wannan kalar shi kaza, wannan tsayin shi kaza, wannan haka Allah ya halicci bayansa daban-daban, sun sha bamban. Haka in aka haɗu, sawa'an mutum da matarsa ce, ko mace da mijinta ne, ko ‘yan uwa ne, ko dangi ne, matukan ɗan adam za a haɗu daga ɗaya, biyu, uku, huɗu tafiya, za a samu saɓani, dole ne wannan. Sabani ba abin mamaki ba ne. Da a ce al'umma za ta iya zama lafiya babu saɓani, to me zai sa Allah ya aiko afdalul khalqi ajma'ina? Me yasa? Saboda al'umma ba za ta fi ba, sai ya aiko mata wanda ya fita, ya zo yana cikinsu kuma ya nuna musu yadda za a yi tafiyan. Matsala kaza ta tashi, ga yadda za a magance ta. Matsala kaza ta tashi, ga yadda za a magance ta. Don dole ne matsalolin sai sun taso. In aka ce ai matsala ta tashi ba a san yadda za a magance ta ba, to ai ba za a taba zama lafiya ba ke. Kada ka taba tsammanin cewa ka zama alkali ko ka zama menene da menene, dattijo anguwa, wai za a zauna lafiya. Wallahi za a samu mace da mutum da matarsa sun saɓani, ɗaya da ƴan uwa, iyaye da menene da menene. Haka Allah ya halicci bayansa. Duk ɗan adam baki ɗaya ɗaya suke, eh? Wannan fari ne, wannan baki ne, wannan dogo ne, wannan gajere ne, wannan malami ne, wannan jahili ne, wannan mai kuɗi ne, wannan haka suke.
To haka kuma tunaninsu yake, haka son ran kowa yake. Ba za a taba zama mutum biyu ko uku a ce ai kwana uku ko sati ba saɓani ba. To shi yasa sai a samu malamai, shi yasa ake cewa limamin unguwa ko alkali, waɗanda suke da sun yi karatu, sun kware cikin warware matsaloli. To da an kawo matsala ba za su yi mamaki ba ne don me kaza ya faru ba, a'a dole ne ya faru. To me za su yi? Sai su bullo da, sai su fito da hanyar da za a magance wannan matsalar. Gobe kuma wannan matsalar ta tashi a magance ta, jibi kuma wancan matsalar ta tashi a magance ta. Haka za a yi ta yi har a koma ga Allah. Haka tabi'ar rayuwar take. Kada ka yi mamaki don me ake saɓani, don me ake faɗa, saboda manzon Allah ya faɗa muna wannan tun kafin mu samu kanmu a cikin wannan. Me ya ce? Fa innahu, cewa fa bi sababi annahu, cewa shi yanda al'amarin yake, damiru sha'an kenan. May ya'ish minkum ba'di, may ya'ish minkum ba'di, duk wanda ya rayu a cikin ku bayana, bai ce fa saufa yara bai ce fa sayara. Fa saufa yara daban da fa sayara. Fa saufa yara zai ɗau lokaci, fa sayara zai gani ba tare da lokaci ba. Ikhtilafan kathira, saɓani mai yawa, saɓani mai yawa. Kaga wannan ya ɗau zafi, wannan ya ɗau zafi, wannan ya ce son manzon Allah ya sa yake kaza, wannan ya ce son manzon Allah ya sa ya hana kaza, wannan ya ce abin da kake yi din, abin da nake yi ɗin nan son manzon Allah ya sa nake yi, wannan ya ce hana ka da nake yi ɗin nan son manzon Allah ya sa nake hana ka. To ya za a yi? Ya za a yi? Sai an cire son zuciya. Ka'ida kuma wajen tattauna matsaloli shine la tunaqish qadiyatan wa anta muqtani'un bi qadiyatin ukhra tunaqidu. Kada ka tattauna maganganu, in zaka tattauna maganganu ka zama baka goyon bayan kowa a ciki. Gaskiya kake nema, sai ga Allah ya nuna ma gaskiyar sai ka bi ta. Amma ai ka karkata waje kaza, duk dalilan da aka kawo wajen komai raunin su kai za ka suna da ƙarfi. Ba ka son waje kaza, duk dalilan da aka kawo wajen komai ƙarfin su kai wajen kai ranka baya so. To shi ba za ka taba ganin inda gaskiya take ba. An fahimta? La tunaqish qadiyatan wa anta muqtani'un qadiyatan ukhra tunaqidu. Kada ka tattauna matsaloli bayan kai ka gamsu da ɗayan matsalolin, ka gamsu da wannan matsaloli. Duk inda aka je aka dawo nan zaka karkata. Amma in baka da ra'ayi a ciki, yanzu me kake nema? Hujja jari, gaskiya kake nema, hujja kake nema. An fahimta? Sai ka tuna ka ce Sayyidina Abbas shi ma hujja ya nema. Sayyidina Abbas hujja ya nema, me ya nema? Hujja ya nema. In kun ga inda hujja take jari, hujja jari. An fahimta? Fasaira ikhtilafan, sai manzo Allah ce qalilatan kathira, ikhtilafan kathira. Za ku ga bambance bambance, saɓani da yawa. Mas'ala ɗaya a samu mutum wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza, wannan kuma kowa ya ɗau zafi, kuma kowa ba zai yadda ya sauko ba. Shedan ke duk ba wani abu ne, ba gwaninta ba ne fa, ba iyawa ba ne, wallahi shedan ne kawai. To in haka ya faru, tunda manzo Allah ce za ka gani, zan gani, zai gani, za ta gani, za su gani, za mu gani, dole sai an gani din. To me mafita? Me mafita? Fa'alaikum bi sunnati. Mafita kadai shine ku nemi ina sunnata, me na ce a cikin wannan, yaya na magance wannan abin, mecece sunnata a cikin waɗannan abubuwa da ke faruwa. In aka samu sunnata, magana ta ƙare. In matsala ce kuma sahabbai suka yi ijtihadi, sai ku gabatar da sunnatil khulafa'ir rashidina. Wa fi riwayatin alaikum bil ladaini min ba'di, ikdaru bil ladaini min ba'di Abi Bakr wa Umar. An fahimta? Saboda dole za a samu wannan matsalolin. Alaikum bi sunnati, alaikum bi sunnati. Ina mana alaikum bi sunnati? Alaika bi kaza, wai me kenan? Ka riƙe shi kam.
Bayan ya fada haka, ina ma na ka riƙe shi gam? Ya ake riƙe abu gam? Eh, da ƙarfi. In ka riƙe abu da ƙarfi zai ƙwace, sai ka yaya? Ka yi mai? Ka rungume shi. In za a ƙwace fa? Karshen riƙe abu da ƙarfi kenan, matakan riƙe abu da ƙarfi kenan. Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya san hatsarin da ke cikin wannan mas'ala. Wa sunnatul khulafa'ir rashidina al-mahdiyina addu alaiha bin nawajiz. Alaikum bi sunnati wa sunnatul khulafa'ir rashidina addu alaiha bin nawajiz. Magana ta kare. To ina ma nan kuma wa iyyakum wa muhdathatil umur. To ina ma nan wannan kashe din? Ina ma nan ahir din? Ina ma nan fadar cewa kada a yi din bayan an fada maka alaikum bi sunnati wa sunnatil khulafa'ir rashidina min ba'di, bayan an ce ka riƙe shi gam aka ce kuma aka ce addu alaiha bin nawajis. Sa'annan ai magana ta kare, an kai ƙarshe kenan. Amma manzo Allah ga har yanzu ya ce wa iyyakum wa muhdathatul umur, wa iyyakum wa muhdathatul umur. Ahir, kada ku kuskura ku kauce hagu ko dama, ku tafi straight gaba za ku bi. An fahimta? Sai ka tafi kai tsaye gaba za ka je, in ka kwana hagu ko dama ka kauce. Wa iyyakum wal muhdathat fa inna kulla muhdathatin bid'a, fa inna kulla muhdathatin bid'a. Bana yanzu duk malamai sun ina kallo kullum sai na kalli duniya duka abin da ake ciki, ba inda ake maulidi kamar Masar. Manyan malaman masu yi mun yadda ai maulidi bid'a ce, amma wace iri? Hasana ba sayyi'a ba. Ba haka ba ne ba? Suka ce ai yadda maulidi bid'a ce don kirkiro ta kai, amma ai bid'a ce hasana. To ya za ka yi da shi? Ya za ka yi da shi? Eh? Kan ma ka ƙyale shi za ka wahal da kanka ne. Kan ma ka ƙyale shi za ka wahal da kanka ne. Ba shi ya shaurare ka ba? An fahimta? Fa inna kulla muhdathatin bid'a. Wa qala Abu Asim marra wa iyyakum wa muhdathatul umur, muhdathatil umur fa inna kulla bid'atin dalala, fa inna kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dalala wa kullu dalalatin fin nar. Karshen maganar kenan. Amin. To shi yasa in ka zo zaka tattauna zancen maulidi, zaka tattauna zancen ne kaman kana fada da makiyinka. Zaka yi ta tattaunawa da kaman kana fada da makiyinka, ko nasiha kake yi? Nasiha kenan. Shi kuma ka'ida la tansah ala shartil qabul. Eh? La tansah ala shartil qabul. Karka ce zai ma nasiha amma dole sai ka karɓa. A'a. Kai dai ka yi nasiha ka ƙyale shi. Amma ka ce za ka tilasta mishi matsalar kuma ta tashi kan nasiha. Ina ma nan nasiha? Ha? Ina ma nan nasiha? Ikhlasi. Ikhlasi. Ba nasihar Bahaushe ka zo ka tashi cikin jama'a ka tozartar da mutum ka ce ai nasiha kake mishi. An-nasihatu al-ikhlas. Menene ikhlas? Yayi kuskure sai kun fita kuka kama hannun shi kuna hira kuna kaza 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 kaza, kama ɗauke shi a baburka a motarka, sannan ka ce ai kaza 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 kaza, shi kadai ya ji ba wanda ya ji, zai fi mishi saukin gyarawa. Amma ka tashi gaban jama'a ka tujara shi ka tozarta shi ka ce kana nasiha, kai ma ba ka karɓi nasiha taka ba, faɗa kake yi, ba nasiha ba kenan. An fahimta? Saboda aka ce in ahadu manzo Allah ce ko tafiya za ku yi yanzu ku tashi za ku Bunkure ko Zaria ko Kaduna ko menene, ko ku uku ne dole a ɗauki ɗaya zama shine amir, shine shugaba. Kar a yi tafiya ba shugabanci, kar a yi rayuwa babu shugabanci. Matukan ana wannan rayuwar ba za a taba zama lafiya ba, ba za a taba samun jin daɗin rayuwa ba, tattalin arziki ba zai yi kyau ba, ilimi ba zai yi kyau ba, ko jinin ɗan adam ma ba zai zauna lafiya ba, sai an ta zubar da jini.
To shi yasa unguwanku ko da ba ku da dattawa ko mai, ku nemi wani ku shugabantar da shi, ku ba shi ne dattijon unguwa, ku ba shi hakkokin shi, yana iya tsawatawa, ku ga yadda za a zauna lafiya, ku ga yadda al'amura za su tafi. Amma ana zaune kara zube, kowa shugaban kansa ne, kowa sarki ne, kowa sai ya ga dama, sai wanda ya ga dama zai girmama. In ɗaliban ilimi ne, sai malamin su zai girma, banda malamin shi kowa ba malami ba ne. Ba haka ba ne ba? Haka ne? Allah?
Allah gafarta malam.
Haka ne? Yanzu kun yadda kowa malami ne ko? Duk limami limami ne ko? Eh, ba za ku tashi ku tarar da liman na limanci tun ba ka zo ka ce bai iya ba.
Akwai aiki.
Eh, ka zo ka ce bai iya ba. Ba haka ba ne ba? Ai sun gwada kansu na zafi, su ne ahli sunna, su ne ɗan izala, su ne ɗan kaza. Limanci a unguwansu da aka haife su, limanci ya gagare su. Tafiyar da komai ma yake yiwuwa. Ba yadda za a yi in ka kauce hanya, in ka kauce hanya yanzu ka fita bakin kabuga, kai a inda kake so tal'udu za ka ka ɗau hannun dama, sai a ce ka saki layi, ka saki layi, ba ka bar hanya. Ba yadda za a yi, sai ka bi hanya ihdinas siratal mustaqima. To sa'an nan sai ka je sai muradinka, sai ka cimma muradinka. An fahimta? Suka zo suka same ni, gashi mun gasa muna son suna gani lokacin da kai kake gani kai ne malami, kai ne Ahlus, kafi kowa sanin addini, kafi kowa kishin addini, tun kafin a haife ka yake sallah din, shi baya kishin addini?
Yana so.
Baya kishin addini? A'a. Yanzu ka je kai karatu sai ga banda malaman ka kowa ba malami ba ne, kowa kuskure yake yi. Da suka fara ya aka yi suka kasa samun kan unguwa, suka zo suka same ni, ga za a yi, ga nace a'a, haka kawai ku tashi gaban shi ku zo ku kuna zo yana limanci tun ba haife ka ba, ko tun kana kankari ana sa ma wando ba ka iya sa wando ba ma, yanzu kai ka tashi kai zai zaka yi zo ka ture shi kai limanci. Ku je ku gwada mana ku gani, ai kun gwada kun gani ya za a yi. Aka ce wannan da kuke gani ku girmama shi, ku bar mishi aikin shi, ba cikin azumi ake ba, a samo mishi rigar sallah, a samo matar shi atamfa, a samo shinkafa buhu, ya kai buhu ɗaya? Rabin buhu, a samo kaza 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 ba shi, aka girmama shi. Ya ce yara ku zo ku yi sallah. An yi tashin hankali. Amma kana karatun Alkur'ani ba ka iya fahimtar me ake nufi, kullum sai ka shiga wahala. Allah fa cewa yi wa man arada al-akhirata, sharadi na ɗaya kenan, wa sa'alaha, sharadi na wa sa'alaha, sharadi na biyu, sa'ayaha, wannan shine ma yafi muhimmanci. Wa huwa mu'minun fa ulaika kana sa'ihum mashkura wa kullan numiddu haula'i. Inda yafi muhimmanci ne sa'ayaha wa sa'alaha, kowa zai yi sa'alaha, amma har sa'ayaha kake yi ko sa'aya gairiha. Kana fita dama kai ko hagu, in kai dama sai a ce a zaka je rijiyar zaki ne, ba tal'udu zaka ba, ka bar hanya ka saki layi, ba haka ba ne ba. Amma ka ce sa'alaha, sa'a irin hanyar da ake bi a samu wannan abin, to shine kayi daidai kenan, kuma zaka cimma burinka insha Allah. Shinkafa rabin buhu suka har hada kuɗi suka sai suka je kai maliman, suka girmama shi kuma suka ba shi kaza kaza kaza. Ba sun yarda da shi shine dattijo ba, ba sun yarda da shi shine liman ba. To shikenan, kowa ka ba shi girma, kai ma sai baka girma. Ba haka ba ne ba? Karshe aka yi da kai, yara ku je ku yi sallah. An yi tashin hankali, sun yi abin da suka yi, to shikenan. Wai har gobe ana yi, ku kuma har gobe kuna taimakawa ko? Shikenan. Komai da yanda ake warware shi fa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba ayon alkur'ani kadai ya zo yana ta a'a, zai kad alkur'ani ya musu hadisi, ya kuma me?
Ay zakihim.
Ya ba da kuɗi, ya ba da abinci.
Anfiq alai.
Eh, ya ba da kuɗi, sai na ga yana kyautan wanda baya tsoron talauci. Jahidu fi sabilillahi.
Bi amwalikum wa anfusikum.
Da me ya fara? Bi amwalikum wa anfusikum. Amma ku za ku yi jihadi da rowanku.
Da rowanku da rashin ladabinku, ba waye zai shaurare ku? Sai ku yi ta wahala, sai ku yi ta wahala. To shi yasa sai an samu shugabanci, sai an samu jagoranci, sai an samu menene da menene. Unguwanku in al'amari ya zo ko sabar ku zabi wanda tijo da kuka amince da shi, ku bashi shugabanci, ku bashi girman shi. In ya tsawata za a ji, in ya kira ya sulhu za a ji, wallahi za ku zauna lafiya, za ku ga yadda albarka za ta sauka. Amma ana zaune kowa kara zube, kowa ya abin da ya ga dama, a zaman lafiya babu. Allah ya kiyaye. Saboda abin da yasa aka ce a gyara shugabanci din, jagoranci din, suka ce inna Allah la yaza'a bis sultani ma la yaza'a bil qur'an. Allah yana gyara addini jagorancin shugaba. An fahimta? Saboda abubuwa guda biyu ne. Suka ce al'amarin addini ba tafiya illa bi nunaini, nunu sinan wa nunal qur'an. Nunan kan sakali takobi da nunan alqur'ani. Ba haka ba ne ba? Me ya fada? Me aya ta ce?
Laqad arsalna rusulan
Laqad arsalna rusulana bil bayyinati wa anzalna ma'ahumul kitaba wal mizana liyaquma an-nasu bil qist wa anzalna al-hadida fihi ba'sun shadid wa manafi'u lin-nas.
anzalna
Ma'ana mutane sun kasu kashi biyu. Akwai wanda kana ce mishi Allah ya ce kaza, manzo Allah ya ce kaza, shikenan ka kare, ka gama da shi, zuciyarsa sai kuka, sai kwalla, sai ya bi. Akwai wanda da za ka mishi lauji tan bi kulli ayatin la, sai ya ga an daga takobi ko bulala ko sanda, in ya ga za a kama shi a daure shi za a yi mishi, to sai ya yadda, sai ya bi. To shi yasa sai an yi amfani da waɗannan guda biyu duka. In ka ce kai wa'azi kaɗai za ka yi ta yi, za ka sha wahala. In ka ce kai takobi kaɗai za ka zare, za ka sha wahala. Sai an hada biyu. Mai son wa'azi a yi mishi wa'azi, mai son duka in ya je, mai tsoron duka zai biyu. To abin da ake so a tafi lafiya, a zauna lafiya. An fahimta? Babban hadisi ne, kun ga shafuka guda 8 ko 6. Ana ta bayani, ana ta fassara. Amma kai in ka zo sai ka ce kullu dalalatin, kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin fin nar. Ya? Ai wanda ke maulidi ɗin nan me ya ce? Yace me yasa yake maulidi? Son wa? Son manzo Allah.
kullu din laysa ala babiha.
Ina mana kullu din laysa ala babiha? Me?
Eh.
الكل حكمنا على المجموع ككل ذاك ليس ذا وقوع، وحيث ما لكل فرد حكما فإنه كلية قد علم، والحكم للبعض هو الجزئية والجزء معرفته جلية.
Masha Allah.
Haka malamai mantiq suka faɗa. Eh? Sai me? Ah, yana bukatan fahimta ne. Me kullu? Me kullu? Duka me? Yace yana bukatan fahimta ne. Da kullu da kulliyu da juz'u da juz'iyu, ba an fada ba? Shi kenan dai. Kana shiga kuma wata matsalar. قال أخبرنا أبو المغيرة قال حدثنا الأوزاعي عن يونس ابن يزيد عن الزهري قال كان من مضى من علمائنا يقولون. إمام الزهري يتي magabatanmu, malamanmu, shehunanmu, shugabanninmu sun kasance suna fadar cewa al-i'tisamu bis sunnati najatun. Al-i'tisamu bis sunnati najatun. Wai mai kenan? Riko da sunna shine tsira. Eh. Wal ilmu yuqbadu qabdan sari'an. Ilimi kuma zai zo ana ɗaukar shi da wuri da sauri. Wannan ya mutu, wanda zai zo ya gaje shi bai karatun shi ba, kuma kujeran dole shi zai gada don gadon gidansu ne, ko shi ne babban almajiri kuma bai da ilimin, sai ya hau. In ya hau zai ta fatawa ba shi da ilimin wanda na farko. To sai ga an zo shi kenan an kama matsaloli kenan. Fana'ashul ilmi Fana'ashul ilmi wa na'ash, anna'ashi shine gadon da ake shimfida abin nan. Malamai suka ce duka riwayoyin fana'ashi suka zo, amma riwayan al-Khatib al-Baghdadi ya ce faffil ilmi, aka ce faffil ilmi ne aka samu kusura, aka ce fana'ashul ilmi. Faffil ilmi sabatu dini, a cikin ilimi ake samun tabbatan addini wa duniya. Wa fi zahabil ilmi zahabu zalika kullihi. Da ilimi za a samu duniya, da ilimi za a samu lahira. In babu ilimi ba za a samu duniyan ba, ba za a samu lahiran ba. Haka ne ko ba haka ba ne? Haka ne ko ba haka ba ne ba? Ana da hujja akan haka? Eh? Me ke nuna haka? To, afaman ya'lamu kaman la ya'lamu. قال أخبرنا أبو المغيرة قال حدثنا الأوزاعي عن يحيى بن أبي عمرو الشيباني عن عبد الله بن الديلمي قال بلغني يتي لاباري يا إسو مني أن أول الدين تركا السنة. Yace farkon abin da za a bari a cikin addini sunna, za a zo riko da sunna na da wahala. Shi yasa manzo Allah ce alaikum bi sunnati addu alaiha bin nawajiz. An fahimta? Saboda sunna za ta zo tana da wahala, in kai riko da ita zaka hadu da matsaloli cikin jama'a. Yazhabu ad-din sunnatan sunnatan kama yazhabu al-hablu quwwatan quwwa. Haka addini ke tafiya, sunna an bar wannan sunnar, an jefar da wancan sunnar, an bar wannan sunnar. Kana barin sunna me zaka ɗauko? Bid'a zaka ɗauko. Kana ɗauko bid'a me zaka bari? Sunna zaka bari. Eh? Zaka ji ai zuwa gaba. Mas'alar fa ba wajen masu yin bid'a kaɗai mas'alar take ba fa. An fahimta? Ba wai masu yin bid'an kaɗai mas'alar take ba. Kowa zaka ji ai gaskiya na da ɗaci. Kai ka san gaskiya tana da ɗaci. Sai aka ce tun da ka san tana da ɗaci, sai ka samo mata kalmomin da za su sa gaskiyar ta samu karbuwa. Sai ka yi koyi da likitoci. Likitanci da magani mai ɗaci ake ba kowa. Sai suka ce to mutum yana fama da ciwo, sa'annan kuma za a ba shi magani mai ɗaci kuma da ƙyar zai karba, ya kamata mu ɗauke mishi wahala ɗaya. Sai aka ce duk wani magani mai ɗaci za a mai da shi capsule, za a sa shi cikin fata ko kwansa ko cikin menene, sai ya haɗiye sha ruwa, ba zai ji ɗacin ba, in ya je zai yi aiki abinda ake son aiki. Kaga an rage masa wahala ɗaya. Sa'an na a yi ta fama har ya ci. To shi aka ce amma malamai masu wa'azi su sun kasa bar kalmo magar gaskiya tana da ɗaci kuma sai kamar da ta dutse kana jefawa. Eh?
Akwai wahala.
Ga ɗaci aka ce ku zaban ma gaskiyar kalmomin da za su sa a karba. Wanda kake son ka hana abin nan ya jima yana yi, ya saba da yi. Ma'ana ka jefa dutse shi kenan sai ya yarda da shi. Sai ka sa ma kalmomin da suke ɗaci ɗin, sai ka saka musu ma'ana ka ƙawata su, ka bar su samu karbuwa, a yi musu kwalliya yadda za su samu karbuwa, a hankali za a karba baki ɗaya. Amma da faɗa da tashin hankali da menene da menene, ba wanda zai yarda da wani. Kai wane ne zan yarda da kai? Dan me zan bar abin da na gada wajen ubana ta ji da kai? Kai wa ina ma ka fito? Yaushe ma ka iya? A yaushe ma ka iya? Me ma ka iya tukunna? Kai baka yarda da ni ba, ni zan yarda da kai? Za a fahimci juna kenan? Shi yasa kullum abu mai matuƙa mai saukin gyara sai ga an zo ana ta fama, ana ta menene, ana ta menene, ana ta menene. قال أخبرنا أبو المغيرة قال حدثنا الأوزاعي عن حسان قال يتي ما ابتدع قوم بدعة في دينهم. Duk sa'an da mutane suka kirkiro addini bid'a a cikin addininsu, illa naza Allahu min sunnatihi mithlaha. Kuna kirkiro bid'a shi Allah cire sunna a cikin addini, bar ku kan bid'an ku saboda abin da kuka zaba kenan. An fahimta?
Ya za ka iya fahimci kai da kake cewa bar bid'a? Sayyidina Aliyu, me Sayyidina Aliyu ya ce? Ya ce muna yakan ku, muna so mu shiga aljanna ne tare da ku, so muke ku musulunta mu shiga aljanna tare da ku, ba muna kin ku ba ne. Me yake cikin kafirci da za mu yi hasadan ku akai? Takaici muke ji, so muke ku musulunta mu shiga aljanna tare. Thumma la yu'iduha ilaihim ila yawmil qiyamah. Suna kirkir bid'a sai Allah ya cire sunan, ba zai dawo musu da su ba har abada, sun da abin da suka zaba kenan. Allah ya kiyaye. قال أخبرنا مسلم ابن إبراهيم قال حدثنا وهيب قال حدثنا أيوب عن أبي قلابة قال ما ابتدأ رجل بدعة إلا استحل السيف. Duk wanda ya kirkiro bid'a ma'ana yana halatta ma kanshi takobi kenan. Suka ce saboda me? Yace likaunihi a'ana ala hadmil islam. Ai duk wanda ya kirkiro ya taimaka akan arusa addinin musulunci, don addinin musulunci ba bid'a ba ce, sunna ce. ولذلك لم يترك أمير المؤمنين عمر بن الخطاب لصبيغ ابن عسل الفرصة لإشاعة البدعة. سيدنا عمر أكون عندي كيركر بدعة، سيدنا عمر يقول kada ka zauna cikin jama'a ka zo ka shafa musu, kada aka kama shi aka yi mishi hukunci. Eh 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 Lokacin da kuka kirkiro bid'a bukatan ku ta biya? Lokacin ba ku san virus ba ne? Allah su zamanin su Imam Malik manyan malamai duka da sun ga mutu ya kirkiro bid'a ne satarsa ake yi, in aka ƙyale shi zai tasiri. Wannan don ƙawata abu ake yi, ƙawata ba tana da sauƙi ba ne ba, sai ta zama tafi wahala. Amma dan adam mutum duk wanda ya san halin ɗan adam ya san yadda zai iya jawo shi. Da bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama waɗansu suka yi ridda, sai suka koma bin wa suwa dawa dawa dawa. Me suka ce musu? Sun ɗauke musu me? Zakka. Baka sai abin da baka so shin ce na ɗauke maka, abin da kake so shin ce maka je ka yi. To sai kaga kowa na shiga wannan addini. Abinda ba na so ya ce ya sauke min, abinda nake so ya ce min je ka kai. A lokacin da suka tashi yara suka tashi suna wa'azi, ai kaza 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 kaza, ai yan shi'a suna auren mutu'a. Na ce kai wannan magana kuna musu kamfe ne fa. A lokacin ba su fahimce ni ba, ku kun manta ne biyu ke mu na faɗi wannan magana. Na ce kamfen kuke musu ba ku sani ba, kyauta kuma ba da tare da su. A mutane to mutane me suke so? Kun tura su wajen kenan da kaje ce ai kaje za su wahal da kai ne, da kaje kana yin kaza a ce ma ka zo nan kaje ka yi aure wata biyu uku ka sake ta ka aure wacce kake so, mu wajen muhalan ne. Shikenan sai ana ta shiga. Ana ta shiga, ana ta shiga. Shi yasa ba abin da ya musu zafi. Duk inda suka je suka yada zango, za su ina ne, za su ina ne, suka yada zango su kwana kashe gari, me ake tattarawa a wajen? Wanda muke tattarawa a wajen. Wani kuma ya riga ya ji daɗin abu, ya gama ce tana mishi kyau, ya je ya aure ta wata ɗaya, auren mutu'a. Ma'ana kan shekara ta kewayo ya yi me? To abin da yake so kenan. Farko sun kasa fahimta, na ce kuna yi musu kamfen ne, wallahi kuna yi musu kamfen ne, abinda mutanen ku suke so shine kaza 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 kaza. Kuna faɗawa sai su sheka su je, kuma suka sheka suka je, kuma suka samu yadda suke so. To ya za ku yi da su kuma? Bayan sun shiga sun ji daɗi kuma sai ku ce musu me? قال سفيان الثوري فيما رواه عنه يحيى بن يمان Albid'atu ahabbu ila iblis min al-ma'asiya, wal ma'asiyatu yutabu minha, wal bid'atu la yutabu minha. Eh, shedan ya fi son bid'a da sabo. Duk wanda ke sabo yana shirin wata rana zai daina, ba haka ba ne ba? Ya san ba daidai ba ne. Bid'a ko fa so yake ya ƙara ma don addini yake gani yana yi. An fahimta? Babu tawarru'i anil jawabi fi ma laysa fihi kitabun wala sunna. Wanne ne?
حدثنا سليمان بن سليم.
حدثنا سليمان بن حرب قال حدثنا حماد بن زيد عن أيوب عن أبي قلابة قال يتي إن أهل الأهواء أهل الضلالة ولا أرى مسيرهم إلا إلى النار. Yace masu al'ahwa, masu son zuciya, me yasa aka ambace su ahlul ahwa? Li'annahum yahwuna ila nar, suna fada, suna gangarawa cikin wutan jahannama. Batattu ne. Wala ara masirahum illa ila nar, ai ba na ganin suna da makoma sai wutan jahannama. Allah ya kiyaye. Fajarribhum, ce ka gwada suka gani. Falaysa ahadun minhum yantahilu qawlan aw qala hadithan fayatanaha bihi al-amru duna as-sayf. Ce duk wanda ya kirkiro bid'a baya so ya daina sai dai in an nuna masa fin ƙarfi an hana shi, ko an yaki ko ai menene. Wa inna nifaka, ya ce nifaka kuma kana daruban, nifaka ta kasu kashi nawa, amma duk sun hada sunan nifaka. An fahimta? Yaquluna la in rajana ila al-madinati wa minhum man yaqulu kaza wa minhum man yaqulu kaza, duk kowa da abin da ke faɗa, amma ƙarshe in ka zo tushen su duk ina suka hadu? Ƙarƙashin me? Nifaka. Nifaka ce asalin su kenan ko. Wa minhum man ahada Allah wa minhum man yalmizuka fi sadaqati wa minhum alladhina yu'dhuna an-nabiyya al-aya fakhtalafa qawluhum. Abubuwan da suka fada ya sha bamban, ayyukansu ya sha bamban, amma su duka wajtama'u fi shakki wat takzib, suka hadu a cikin shakka da ƙaryatawa, nifaka kenan. Wa inna ha'ula'i ikhtalafa qawluhum wajtama'u fi sayfi. Wa'annan su ma zantutukan sun sha bamban, amma sun hadu kan aje a yake su kenan ko. Wala ara masirahum illa ila an-nar. Qala Hammad, thumma qala Ayyub inda zal hadith aw inda al-awwal, wa kana wallahi min al-fuqaha'i dhawi al-athbat, ya'ani Aba Qilaba. Yace ai Abu Qilaba da ya faɗa maganan babban malami ne a cikin ilimi, ba a wasa da maganan irinsu. Allahumma hadina fi man hadait, wa afina fi man afait, wa tawallana fi man tawallait, wa barik lana fi ma a'tait, wa qina wasrif anna sharra ma qadait, fa innaka taqdi wa la yuqda alayk, innahu la yadhillu man walayta wa la yu'izzu man adayta, tabarakta rabbana wa ta'alayt. Wa salli allahumma ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallim. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم.